Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'abota kallon tashar Bakandamiya hasken al'umma. Sanin da kasancewa tare da ku a wani sabon makon tare da ni Fatima Hassan. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV hasken al'umma. Za ku saurari labaran duniya, za mu buɗe labarin namu da ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta ƙulla yarjejeniyar gudanar da aikin hajji ta shekarar 2026 yayin wani biki a birnin Jidda na Saudiya. Shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Usman ne ya sanya hannu a madadin ƙasar ta Najeriya, yayin da mataimakin ministan hajji na Saudiya Abdul Fattah Mashat ya wakilci Saudiya. Hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta ce yarjejeniyar hujja ce ga cewa Najeriya ta shiga jerin ƙasashen da za su gudanar da aikin ibadar a wannan shekarar. Zuwa yanzu dai babu tabbas game da adadin maniyyatan da za su je Saudiya a bana, musamman ma saboda sanarwar ta NAHCON wadda ta fitar a watan Oktoba cewa hukumomin Saudiya sun rage yawan kujerun hajji na shekara da na wannan shekarar ta 2026 da kashi 95 zuwa 66,000. Kamar yadda hukumar ta ce, Saudiya ta ɗauki matakin ne saboda Najeriya bata cike dukkan guraben da aka ware mata ba a bara, inda aka samu gibin alhazai 35,800 da kuma 72. Daga can ƙasar Jamhuriyar Kamaru kuwa za ku ji cewa Isa Tchiroma Bakari, wanda ya ayyana kansa a matsayin zaɓin al'umma kuma a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar na ranar 12 ga watan Oktoba, ya bayyana cewa ya baiwa hukumomin ƙasar Kamaru wa'adin sa'o'i 48 na su ɗauki dukkanin mutane su saki dukkanin mutanen da suke tsare da su waɗanda aka cafke lokaci da kuma bayan da aka yi zaɓe, yayin rikicin da ya ɓarke haɗi da boren matasa a sassan ƙasar. A cikin wani faifan bidiyo da aka saki a shafukan sada zumunta, Mr. Bakari ya ce ba zai taɓa yin ƙasa a gwiwa ba har sai ya tabbatar da al'ummarsa sun samu 'yanci, musamman mata da ƙananan yara da hukumomi suka cafke duk da cewa ba su ji ba ba su gani ba. A ranar 12 ga watan Oktoban 2025 ne dai aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru, inda kotun tsarin mulkin ƙasar ta bayyana shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a matsayin wanda ya lashe zaɓen, wanda kuma ya kwashe shekaru 43 yana jan ragamar mulkin ƙasar ta Kamaru, lamarin da ya bai yi wa al'umman ƙasar Kamaru daɗi ba. Tuni dai aka rantsar da shugaba Biya a wa'adi na takwas na ƙarin shekaru 7 a karagar mulkin ƙasar Kamaru ta nahiyar Afirka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alƙaluman mutanen da suka mutu ya kai kusan 48. Za ku ji cewa 'yan bindiga a ƙasar Mali suna ci gaba da kai hare-hare, inda 'yan bindigan da kuma ƙungiyoyin da ke da'awar kishin addinin Islama sun kashe wata matashiya mai suna Maryam Sise 'yar shekara 25. Matashiyar dai ta yi kamari musamman ma a shafukan sada zumunta na TikTok, inda wannan matashiyar take da alaƙa kuma tana da mutane kusan 95,000 da ke bibiyar ta a shafin na TikTok, inda take bayyana goyon bayanta ga sojojin Mali. Kisan da aka yi mata dai ya haifar da ɓacin ran jama'a Mali da kuma wajen ƙasar. Rahotanni na nuni da cewa wannan matashiya bayan ta isa wata kasuwa da ke daf da yankin ta kuma ci gaba da yaɗa wani bidiyo kai tsaye daga kasuwar, wasu mutane ɗauke da makamai suka kama ta kuma suka yi awon gaba da ita, kafin daga bisani su dawo da ita washe gari zuwa babban filin Tonka na garin, inda aka kashe ta a gaban taron jama'a. Maryam Sise dai ta kasance tauraruwa a garinsu da ke arewacin Mali. A cikin bidiyonta a wasu lokuta tana mai barkwanci, sannan kuma wasu lokutan tana nuna goyon baya ga jami'an tsaron ƙasar Mali waɗanda suke ci gaba da fafatawa tare da 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi a ƙasar. Dubban mutane ne aka raba da gidajensu, wasu kuma sun tsere daga North Darfur da ke arewacin Kordofan sakamakon hare-haren RSF take kaiwa, kamar yadda hukumar bada agaji ta Sudan ta bayyana. Da take zantawa a ranar Lahadi da kwamishiniya Salman Benwa, ta bayyana cewa fararen hula da aka raba da gidajensu sun tsere zuwa biranen Dongola a jihar Northern State da kuma Al Ubaid a jihar Kordofan. Beniya ta yi wannan alƙalami ne bayan ta gama ganawa da jakadan Turkiyya Faik da kuma Hamza Tselen a mataimakin shugaban hukumar bada agajin gaggawa na Turkiyya. Ta bayyana godiya ga Turkiyya da kuma hukumominta da kuma ƙungiyoyin fararen hula game da yadda suke tsayawa wajen taimakawa al'umman Sudan a daidai lokacin da suke fuskantar ƙalubale da kuma matsin rayuwa, yayin da ake ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin mayaƙan RSF da kuma hukumomin Sudan. A yau Litinin daidai wakilan ƙasashen duniya da ƙungiyoyi da kuma ƙwararru za su hallara a birnin Belem na Brazil domin buɗe taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato COP30.
Wanda za a shafe makonni guda 2 ana yi. Yanayi inda aka tattara ɗaruruwan bayanai game da ƙoƙarin da duniya ke yi domin ceto kanta daga matsalolin shiga. Taron na shekara da shekara da aka fi sani da COP30 na nufin gamayyar ɓangarorin da suka sanya hannu kan yarjejeniyar sauyin yanayi ta Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 1992. Yarjejeniyar da aka kira da tsare-tsaren sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya na da burin ganin ƙasashe sun yi aiki tare da kuma yaƙar sauyin yanayi da kuma matsalar da ke shafar dukkanin ƙasashe kuma ya fi kyau a magance a cikin haɗin kai. Yarjejeniyar ta ƙunshi mabambantan rawar da kowace ƙasa za ta iya takawa, inda manyan ƙasashe da ke da alhakin mafi yawan matsalolin, musamman ma ɗumamar yanayi, su ne za su fi taimakawa wajen magance matsalar. Daga can ƙasar Birtaniya kuwa za ku ji cewa gwamnatin ƙasar ta shawarci 'yan ƙasarta da su ƙauracewa yin balaguro a wasu sassa na ƙasar Najeriya bayan nuna damuwa kan ƙaruwar hare-haren ta'addanci da kuma satar mutane. Sanarwar da gwamnatin Birtaniya ta fitar a shafinta na intanet a ranar Lahadi ta ce matsalar tsaro na ci gaba da karuwa a Najeriya, kuma satar mutane da aikata laifuka da kuma rikice-rikice na kabilanci sun shafi dukkanin sassan ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da gwamnatin ta ce alƙaluman da aka tattara sun nuna ana samun nasarar shawo kan matsalar tsaron da ta addabi sassan ƙasar da sama da kashi 80 cikin 100. Gwamnatin Najeriya ta ce alƙalumanta na shekarar 2025 sun nuna ana samun sauƙin hare-haren da ake kaiwa da kuma satar jama'a. Yanzu ba a satar mutane kamar yadda ake yi a shekarun baya, mutum sama da 200 lokaci guda, kamar yadda wani aka tattauna da wani wakili na gidan talabijin. Sai dai gwamnatin Burtaniya ta shawarci 'yan ƙasarta da su yi takatsantsan wajen yin bulaguro zuwa wasu sassa na ƙasar ta tarayyar Najeriya. Shugaban ƙasar Siriya Ahmad al-Shara, wanda ya isa Amurka inda za a tattauna da shi tare da shugaban Amurka wato Donald Trump a Washington. Mr. Shara, wanda ya isa Amurka, wanda kuma ta taɓa saka masa ladar miliyan 10 domin kama shi, zai kasance shugaban Siriya na farko da ya kai ziyara fadar White House. Kamar yadda aka bayyana, ziyararsa a Washington ana sa ran zai jaddada goyon baya da kuma ƙawancin da Amurka ke jagoranta na yaƙi da ƙungiyar ta ISIS. Haka kuma ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna domin batun sake gina ƙasar Siriya bayan shafe shekaru ana yaƙi. Tun da farko dai ma'aikatar harkokin cikin gidan Siriya ta sanar da kaiwa wasu jerin hare-hare kan mayaƙan na ISIS a larduna da dama, wanda ya kai ga kama mutane sama da 90 ba tare da kama kuma makamansu ba. A wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin kamar yadda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin sanin me duniya take ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.